بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake haɗuwa a safiyar yau Talata, 18 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 18 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, domin ci gaba da wannan majalisi da yake gudana a cikin wannan wata mai albarka. Muna tafi a cikin surar Suratul Kahf, wanda yau shine zama na 13 ko a cikin wannan sura mai albarka. Jiya idan ba a manta ba mun kwana a ƙarshen aya ta 28. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 29. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allah Maɗaukakin sarki yake ƙara yin wani umarni ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yake umarni ne na isarwa ga waninsa. An gaya masa shi ana nufin ya isar da wannan saƙo da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi zuwa ga waɗanda abun ya shafa kai tsaye. Bayan waɗannan jagorori da shugabanni na mushrikai sun zo da buƙatar sa gurin manzo sallallahu alaihi wasallam akan cewa ya keɓance musu wani majalisi nasu na musamman ta hanyar rarrabe su da waɗanda suke ganin talakawa ne ko ƙasƙantattun mutane ne a idanunsu, wanda bai cancanci a ce sun zauna tare da su suna sauraron maganganun manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya hani manzo da haka, kuma ya lallashi zuciyarsa da cewa ya haƙurƙurtar da ransa gurin zama da waɗannan ɗin, domin tarayya da su shine alkhairi. Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya suka rabauta da imani da kuma ayyuka na ƙwarai cikin abin da yake neman yardar Allah Maɗaukakin sarki ne. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa umarni da ya faɗi wata kalma wadda take nuna cewa yanzu su kuma wannan ɓangaren ga ansar da za a ba su. Can wa'incan an faɗi ga yanayin da ya kamata a mu'amalance su, ga yanda ya kamata manzo sallallahu alaihi wasallam ya biyar da su. To su kuma waɗanda suka zo da wannan buƙata tasu fa, to yanzu sai Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa da zance wanda yake na kai tsaye, zance na gaskiya da tsage ta duk ɗacinta, ko ranka ya maka daɗi ko bai maka ba. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, ka ce da su ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa wannan bayanin da nake yi, wannan batun da na zo da shi, wannan abin da kuka ganni ina kan shi, alhaqqu, tabbas gaskiya ne wanda babu ko sofa ne na shakka a ciki, babu ƙarya a ciki, babu wani raba hanya a ciki. To ita kuma gaskiya dole binta ake yi tiryan tiryan idan har ana so a ga da kyawu. Da haka shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ya ce hadha alladhi ji'tukum bihi min rabbikum huwa al-haqqu alladhi la miryata fihi wala shakk. Wannan saƙon da na zo muku da shi, wannan kuma maganar da nake gaya muku a yanzu, wannan matakin da kuka ga na ɗauka a yanzu, saƙo ne, gaskiya ne daga gurin Allah Maɗaukakin sarki na zo muku da shi. Ya rage da cewa me ina gaya muku ne domin in tsaida muku hanzari. Subhanallah. Ina gaya muku ne domin in tsaida muku hanzari da tabbatacciyar hujja wadda take nuna cewa wannan abin da na zo da shi na sauke haƙƙinku da yake kaina.
To malamai sai suka ce a nan wa qulil haqqu min rabbikum, wa ake nufi manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma wannan sako? Wasu suka ce ga su waɗannan wanda suka yi wannan abun wanda Allah ya ba su wasubci da cewa wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Wa'innan mushrikan waɗanda suka zo su suka yi wannan maganganun, Allah ya wasafta su da wannan wasafi, su ake nufin da cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu haka. Sa'ilin da kuma wasu malaman suka ce a'a, ana nufin gabaki ɗaya mutane ka gaya musu saƙon da ka zo da shi daga gurin Allah Maɗaukakin sarki gaskiya ne, don haka ya rage wanda ya ga zai anshi gaskiyan nan ya anshe ta, ya yadda da ita, ya aiki da ita, wanda kuma ya ga akasin haka wannan ruwansa ne, shi ta ja masa, ya ja mawa kansa, amma an sanar da shi abin da yake ya dace a sanar da shi. Wanda kuma wannan fassara akan ta galibin malaman tafsiri suka tafi, har shi Alhafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi, domin abin da ya ce wa qul Muhammad linnas, ya kai Annabi Muhammadu ka ce da mutane. Da haka sai aka ɗauki lafazin a bisa faffaɗar ma'ana. Kuma kamar yadda muka faɗa zaman da ya gabata, ina jin ko kafin na jiya ne, cewa duk sanda aka samu lafazi yana kunshe da keɓantacciyar ma'ana da kuma ma'ana mai yalwa, akan fi fifita mai yalwa saboda ta takaitacciyar, saboda faɗin abin da zai iya gamewa na alkhairi a ciki, sai ban an samu togaciyar da za ta iya kange wannan yalwatacciyar ma'ana ɗin. Da haka yanzu in muka ɗauke shi a kun kullin nasi, ka ce da mutane gabaki ɗaya, da wanda ya imani da wanda bai yi imani ba, da wanda suka yi magana a cikin mushrikai da wanda ba su yi magana a cikin mushrikai ba, da wanda suke majalisin aka yi musu wannan abun da ma wanda ba su yi ba, sai ya zamo gabaki ɗaya saƙon ya game duk wani wanda yake mai rayi, duk wani wanda yake a cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi imani ko bai yi ba, Allah ya ce a gaya masa cewa saƙon da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ruwanku ne, wanda ya ga dama ya yi imani, wanda kuma bai ga dama kar ya yi imani da wannan saƙo. Ma'ana ana gaya muku ne cewa idan kun yi imanin nan wa kanku kuka yi mawa, sannan idan kun yi akasin imani ba za ku cuta ma wa Allah Maɗaukakin sarki da komai ba. Da haka ko wadda kyau, an ji Hausawa, dan kansa yayi kuma ya ga da kyawu. To Allah Maɗaukakin sarki yana faɗan wannan kalman ne ga mutane domin su dawo hayyacinsu. In wani yana tunani a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ake faɗan wannan maganganu cikin mushrikai cewa yana so ne su musulunta saboda mutanensa ko mabiyansa su ƙara yawa, yana so ne su musulunta saboda su masu ƙarfi ne, za a samu ƙarfi da su, to fa su sani ba za su amfana komai ba. Faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama to yayi imani, wa man sha'a falyakfur, wanda kuma ya ga dama shi ma ya kafirce, kowa yayi da kyau dan kansa ne. Imam al-Qurtubi rahmatullahi alayhi yake cewa fallahu yu'ti al-haqqa man yasha'u wa in kana da'ifa. Allah madaukakin sarki yana ba da gaskiya, yana azurta mutum da samun bin gaskiya sau da kafa cikin ganin damarsa, ko da ku wannan mutum ya kasance mai rauni ne. Wa yahrimuhu man sha'u wa in kana qawiyyan ghaniya. Allah madaukakin sarki yana haramta bin gaskiya ga wanda ya ga dama, ko da ku wannan mutumin mai ƙarfi ne, da ƙarfin iko ne, ƙarfin mulki ne, cikakkiyar lafiya ce, sannan kuma ko da ya kasance mai abin hawa, walastu bi mai abin hannu afwan, walastu bi taridil mu'minina li hawakum. Ni kuma yanzu ba zan kori waɗannan waɗanda suka yi imani tare da ni ɗinnan suna zaune da ni ba saboda abin da yake son zuciyarku ne. Ya rage ko dai ku bi mu a haka ko kuma ku tafi ku je ku yi abin da kuke ganin za ku yi. Kun ga wannan ya dace da amsar da mutanen Annabi Nuhu da suka yi mishi wannan izgilanci, ya ce wa ma ana bi taridil ladina amanu, ni kan ba zan kori waɗanda suka yi imani suna tare da ni in kore su saboda ku kuna ganin su a matsayin kaskantattu ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya fito da gaskiyar da kawai yanzu an gaya musu ne, an tsaida musu hujja. Matsalar ku ce ku yi imani ko kar ku yi, wannan ku ta shafa, alkhairin akan ku yake, maslahar akan ku take. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ci gaba da bayani wanda yake nuna cewa wanda fa in ya zaɓi mai kyau ɗin nan ko ya zaɓi akasi, to ga fa sakamakonsa, don ku ƙara jin dai alhaƙu ɗin ta ƙara tabbata na cewa saƙon da aka zo muku da shi gaskiya ne. Kar wani ya zo ya ce wata rana ai ni ba a gaya min ba, ba a ce min ga sakamakon abin ba, ba a yi min filla filla ba. To wannan baya tattare da cikin abin da yake saƙo daga Allah Maɗaukakin sarki.
Domin Allah Maɗaukakin sarki dukkanin ayyukansa cike suke da adalci. Ba irin abin da za a zo a yi miki bayani ba ne a dukunkune, baki gane ba, ba a faɗa miki illar abu ba, baki fuskanta ba, sai abin ya faru sai a ce ai mancewa aka yi ba a gaya miki ba, ko kuma an yi bayani baki gane ba, ko ba a gaya miki side effect ɗin wannan abin da zaki amfani da shi ba, a ce ki ce ba a gaya mu ba, a ce mancewa muka yi, ko ai miki roman baka. Wannan duk baya cikin sifofin gaskiya. Saƙon da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Shi sa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da bayani yanzu na sakamakon da kowane ɓangaren nan zai iya samu a cikinsu, wanda ya imani da wanda bai yi imani ba. To kuma tun da jerin gwanan kalmomin yanzu labarin an taho da shi ne ana magana akan aikin da su wannan mushrikai din suka yi, sai ya zamanto an fara da su, ba a kawo maganar muminai ba, ba don cewa su muminai ba su suka cancanta su zo a farko ba, sai don waɗannan da ake muku magana yanzu kuma siyaƙin maganar gabaki ɗaya yana tafe ne a kansu. Sai Allah sarki ya ce inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Lallai mu mun tanada, mun tattala, mun alkinta, mun samar wa da azzalimai wata wuta wadda yake gabaki ɗayanta a kange take, a katange take, za su kasance a cikinta. Allah madaukakin sarki ya ce inna, lallai mu, a'tadna, mun riga da mun tanada. Ashe wutar tana nan, ba sai daga baya za a samar da ita ba, tana nan tana jira. Suwaye ma'abota shiganta? Azzalimin. To suwaye azzalimai? Sai malamai suka ce kai tsaye azzalimin humul kafirun al-mushrikun, su ne waɗanda suke mushrikai, wanda suke kafirai, wanda ba su yi ɗaukakin sarki ba. Babu wani zalunci da ɗan adam zai yi wa kansa sama da ya kauce wa hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Domin Allah ya samar da kai a ban ƙasa don ka bauta masa, sai kuma ya zo ya ce ga abin da za ka aikata, ga yanda za ka yi ka bauta, kuma sai ka ƙi. To akwai zaluncin da ya fi wannan? Babu shi. Ayoyi na Alƙur'ani daban-daban sun nuna yadda zalunci yana nufin kafirci. Allah Maɗaukakin sarki ce wal kafiruna humuz zalimun wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Dibiyan da al-abdu salih Luqman yake cewa da ɗansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Da haka ashe zalunci a nan gurin shine shirka, rashin kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta, rashin bin umarni da gaskiyar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Da haka inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya musu narkon azabar da ya tanadan musu. Wata wuta ce, wutar kuma ba ta da manumfasa, ba wani exit ko wani hanya da aka bari da za a ce zafin wutan nan zai dinga fita waje, ko hayaƙin wutan nan, ko kuma wani abu. An rufe ta gabaki ɗaya kirif ta yadda zai zamanto duk abin da ya shiga ciki to zaɓaɓɓaka zai dinga yi a cikinsa. Malamai suka ce suradiquha ana nufin suruha, wani shamaki, wata katanga, wata ganuwa, ko wani rufi, ko bango, ko garu, ko da ake cewa asalin Hausa da za aka yi ma wa wani guri da aka samar da shi ake so a killace shi, a kawwame shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce innaha alaihim musadatun, suna cikin wutan nan gabaki ɗaya an kilibce su, an rufe su ta ko ina, babu wani haske ko babu wani yanayi da za su dinga numfasawa da abin da yake na waje. Shi yasa Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa suradiquha ay ha'itun min narin, bango ko katangar ma da aka sanya a cikin wannan wutar shi karan kansa shi ma wuta ce mai zaman kanta. Ma'ana daga wutar aka yi shi, majinginar ma babu wani inda, dan a nuna maka ba inda mutum zai samu wani mutanaffas, ma'ana inda zai numfasa ya dan samu sassauci a cikin azabar da yake sha. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Dan haka al-Imam Shinqiti rahmatullahi alaihi yake cewa amma al-muradu bis-suradiqi bil ayati al-karimati fa fihi lil ulama'i aqwalun marji'uha ila shay'in wahidin wa huwa ihdaqu an-nari bihim min kulli janib. Malam ya ce malamai suna da maganganu da dama akan ma'anar suradiq, ya ce amma a ƙarshe dai maganganun nasu gabaki ɗaya suna komawa zuwa ga wani abu guda ɗaya wanda shine kawwame su gabaki ɗaya, wutar ta zamanto ta kewaye su ta kowace fuska, ba su da inda za su numfasa. Fa ma'ana al-ayati al-karima anna an-nar muhitatun bihim min kulli janibin Kama qala ta'ala lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Wa qala ta'ala lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal. Wa qala ta'ala law ya'lamu alladhina kafaru hina la yakuffuna an wujuhihim an-nara wala an zuhurihim wala hum yunsarun. Malam duk ya kawo wannan ayoyi a matsayin fassara ko ƙarin haske akan ma'anar suradiq da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi a nan, cewa wutan nan ta kawwame su baki ɗaya. Ya rage da wani abu guda ɗaya da Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Sai aka ce to yanzu kenan a nan gurin zaɓi aka ba su, zaɓi irin wanda kowanne ka ɗauka kai yayi daidai? Ba zai taɓa zamowa haka ba. Wannan zaɓi ne aka baka na kai aiki da hankalinka, zaɓi ne na razanaswa, zaɓi ne na jan hankali, zaɓi ne na nuna maka illa da mummunan sakamakon abin da za ka zaɓa idan ka zaɓi mara kyawu ɗin, da kuma kyakkyawan sakamakon da aka tanada idan ka zaɓi mai kyawu ɗin. Da haka ashe magana ake da masu hankali, kuma an baka cikakkiyar damar da za ka kalli abubuwa ga su nan an warware maka su, ka zaɓi inda za ka bi, ko mai kyau ko akasinsa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da wasafta halin da waɗannan mutane za su kasance a ciki. Ya ce wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. In suka nemi agaji saboda tsananin wannan zafin wutar da suke a ciki, saboda tsananin azabtuwar da suke yi, za su iya neman agaji su ce a tallafa mana da wani abu da zai sanyaya mana, a yi mana wani abu da za mu samu sassauci, a ba mu ɗan wani abu da za mu sha ya rage mana raɗaɗi da ƙuna da azabar wannan zafi da muke ciki. Yughathu bima'in kalmuhli, sai a yi musu agaji da wani nau'i na ruwa wanda yake kamar wata narkakkiyar dalma, kamar wata narkakkiyar tagulla. Kalmuhli shine narkakkiyar dalma wadda za ta kasance yanayin ruwan shine wasafin da Allah Maɗaukakin sarki ya mishi, yashwil wujuh, wanda in suka kawo shi ma kusa da fusakunsu, tururin zafin wannan wutar, wannan ruwan da aka ba su, shi kanshi ƙona fuska yake. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Al'allama ash-Shinqiti rahmatullahi alayhi ya ce al-muhli fi al-lugha yutlaqu ala ma udhiba min jawahir al-ardi kadha'ib al-hadid wan nuhas war rasas wa nahwi dhalik. Abinda ake nufi da al-muhl a yaren Larabci shine duk wani nau'i na wani abu wanda yake ana samo shi ma'adani a ƙarƙashin ƙasa ake samo shi. Ya ce kamar ƙarfe, kamar tagulla, kamar darma, wanda yake idan an zo an sanya shi a wuta, tsananin zafin wuta yakan kai matakin da yake narka wannan abin daga daskararren ƙarfe ko ma'adani ya koma kamar ruwa, saboda wuta ce yadda ta yi mishi tasiri. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Kathir rahmatullahi alaihi yake cewa wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Yace qala Ibn Abbas almuhli alma'ul ghaliz. Ya ka fassara ta farko da Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya bayar ga kalmar almuhul, yace alma'ul ghaliz wani ruwa ne wanda yake mai kauri, mithlu durdiyi zaiti, kamar wani irin diddigar mai. Ma'ana yanzu idan kika yi amfani da mai a gida, kika yi wasu hidindiminki na soye-soye, man nan yakan ba da diddiga wadda za ta kwanta a ƙasan shi. Ko wuta kika ɗora mai ko baki sa mai wani abu ba, idan ya ɗauki mummunan zafi, yau kika mai, gobe kika mai, jibi zai yi me? Za ki ga yayi wata irin diddiga diddiga a ƙasa. To shine Abdullahi bin Abbas ya ce ka durdiyi zaiti, wannan almuhul ɗin wani ruwa ne wanda yake mai kauri, kamar an kwaɓa ko an haɗa ga zait asalin mai ɗin, sannan kuma ga diddigar da take kwanciya a ƙasa. Kun ga man zai zamanto yayi me? Yayi kauri kenan. To haka nau'in wannan ruwa yake. Mujahid bin Jabr ya ce kaddami wal qaihi, kai ka ce ruwa gashi dai ruwa ne amma mai makamanci ko kwatankwacin jini. Wa qala Ikrima ya ce huwa shay'u alladhi intaha harruhu, huwa shay'u alladhi intaha harruhu. Abinda yake ake nufi da almuhul shine wani abin sha ko wani abin da za a riƙa ko abin da za a ci wanda yake zafinsa ya kai iya ƙololuwar zafi, to shine almuhul. Malam ya ce wa qala akharuna huwa kullu shay'in uziba. Abinda ake nufi da almuhul shine duk wani abu wanda yake an narkar da shi, shine almuhul. Ya kawo mana wani asar wanda aka samu da Qatada yake cewa azaba Ibn Mas'ud shay'an min adh-dhahab fi ukhdud falamma ma'a wa azbada qala hadha ashbahu shay'in bil muhl.
Ya kawo misali na cewa wani daga cikin magabata, Qatada, yana cewa Abdullahi bin Mas'ud waya Ukhdud ya ɗauki wani abu wanda bai ambata shi menene ba, amma dai ma'adani ne wanda yake daskararre, har sai da ya narka shi da wuta saboda tsananin zafi. Sai suka ce wannan shine ashbahu shay'in bil muhl, mafi kusan kwatance da za a yi mawa wannan almuhul din. Ad-Dhahhak ya ce ma'u jahannama aswadun wa hiya sauda'un wa ahluha sud. Abinda ake nufi da almuhul shine ruwan da Allah ya tanada mawa waɗanda suke cikin wuta, ruwan da za a dinga basu, ya ce baƙin ruwa ne, sannan ita ma karan kanta wutar baƙa ce, sannan kuma ma'abuta cikin wannan wutar su ma baƙaƙe ne. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Mana ya ce wa hadhihi al-aqwalu laysa shay'un minha yanfi al-akhar. Wannan maganganun, ya ce ba wanda yake kore wani shi a ciki, za su iya ɗaukan wannan, za su iya ɗaukan wannan. A ƙarshe dai abin da ake so Allah Maɗaukakin sarki yake nufi mu fahimci cewa ruwan da za a ba ma wa 'yan wuta ruwa ne wanda yake ba irin ruwan da kake ji ba, ruwa ne mai kunshe da narkon azaba, ruwa ne mara daɗin sha, mara daɗin ɗanɗano, sannan ga azabar zafin da idan sun kawo shi kusa da fusakunsu yakan zamanto yana ƙona musu fuska saboda tsananin tururi da azabar da Allah ya sanya a ciki. Shi sa malam ya ce yashwil wujuh ay min harrihi, saboda da tsananin zafin sa. Idza arada al-kafiru an yashrabahu wa qarrabahu min wajhihi shawahu hatta tasquta jildat wajhihi fihi. Idan aka miƙo wa kafiri aka ce ga wannan ruwan ka sha, yana matsowa da shi kusa da fuskarsa, zafin wannan ruwan yakan sa naman fuskarsa ya kwakwabo ya fada cikin wannan ruwa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe. Da haka wannan shine maganganun da malamai suke yi akan abin da ya shafi ma'ana ta kalmuhli yashwil wujuh, cewa kai ka ce wani narkakken ruwa ne wanda yake cike da tsananin zafi da kuma azabar Allah Maɗaukakin sarki a cikinta, wanda yake sanya cewa fusaku sukan ƙone. To idan an ce an matso da ruwa fuska ta ƙone, to ya kake ganin wannan ruwan zai shawo? Idan an shawu da wannan ruwan, wace irin azaba za a samu a cikinsa? Shi sa Allah ya ce bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa, tur da wannan abin sha da za a basu, domin abin sha ne wanda yake ya munana, abin sha ne wanda ba wani mai hankali da zai zaɓa ma wa kansa wannan abin sha ɗin ko ya fatan ya kasance ya sha wannan abin sha ɗin. Sai Allah ya ce wa sa'at murtafaqa, makoma kuwa ta munana, makomar waɗannan wanda suke wannan aiki ta munana saboda irin yadda ya kasance za su zamo a ciki. Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce qala Sa'id ibn Jubair idza ja'a ahlun nari istaghathu, idan 'yan wuta suka ji yunwa a cikin wannan zama da suke yi a cikin wannan wuta, istaghathu, sai su nemi ceto, a taimake mu, a taimake mu. Fa ughithu bi shajarati zaqqum. An tashi ba su abinci, ba irin abincin duniya za a ba su ba ma, ba kuma irin abincin da za a ba ma wa 'yan aljanna ba, kalla, ya musu fintinkau. Allah ya ce inna shajarata zaqqum ta'amul athim kalmuhli yashwi fil wujuh ka ghalyil hamim. In sun tashi za a ba su abincin, shine wani nau'i ne na ɗan itaciya da ake cewa shajaratul zaqqum. Sannan ita karan kanta ganinta ma ba yi da daɗi. Allah ya wasafta ta da cewa tal'uha ka annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famali'una minha al-butun. Tilas sai sun ci, kuma sannan tilas sai an cika musu cikinsu da wannan ɗan itaciya wanda yake shi karan kansa azaba ne. Allah ya kwatanta wannan yanayin 'ya'yan itaciya ko yanayin wannan bishiya ɗin da cewa kai ka ci. To dan Allah yanzu dai duk wani mai hankali, ina jin ko wanda ba musulmi ya san shi dan ba abin kyau ba ne ba. Ina jin ko zane aka tashi za a yi ko suka tun san an ce wannan ifri ko wannan shaidan, wata mummunar halitta ake kawo a zanen saboda ana so a ƙarrabo da tunanin ka ji cewa abu ne mai muni. Allah madaukakin sarki ya kiyashe. Da haka sai Sa'id Jubair yake cewa idan sun nemi agajin abinci, to ana ba su wannan abinci ne na mai azzaqum, fa ya'kuluna minha, sai su ci daga wannan din. Fajtustajjulu da wujuhihim, idan sun ci sun kasance a irin wannan yanayi, sai a tumɓuke naman fuskokinsu ko fatar da take akan fuskarsu. Falau anna marran marra bihim ya'rifuhum li'urfi julud wujuhihim fiha, thumma yusabbu alaihim al'atsh fayastaghithuna fayughathu bima'in kalmuhl wa huwa alladhi qad intaha harruhu, falamma adnawhu min afwahihim ishtawa min harrihi luhum wujuhihim allati qad saqatat anha aljulud.
Allah yana ƙoƙarin ya wasafta mana haɗin ayoyin gabaki ɗaya. Na ga irin nau'in abincin da za a ba su, sannan idan sun nemi agajin ruwa sun ce a ba mu, su ma ga irin nau'in ruwan da za a ba su. Al-istighatha, neman agaji, neman tallafi. In an ce yughathu, an musu agajin, an musu tallafi, amma waɗannan an musu haƙiƙa abin da aka musu agaji ne. Allah Maɗaukakin sarki ya musu mu'amala ne da abin da su ma suka kasance suna aikatawa. Fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa yamkuruna wa yamkurullah. Suna tasu, Allah Maɗaukakin sarki yayi tashi, ta Allah Maɗaukakin sarki ita ce daidai, ita ce gaskiya, ita ce take tabbata. Da haka lokacin da ake gaya muku gaskiyan nan a duniya, kun ƙeƙashe, kun ƙi sauraro, kun yi izgilanci, kun ƙi yin aikin da abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to shi kenan abin da za a yi muku shine kuma sai idan kuka nemi agaji sai a ce ruwa kuke so, e to ga ruwa za a baku, sai an ba su, sai su gani wannan ruwa ne na narkon azaba. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Malam ya ce wa lihadha qala ta'ala ba'da wasfi hadha ash-sharaba bi hadhihi as-sifat adh-dhamimati al-qabiha. Malam ya ce lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya wasafta wannan ruwa saboda abin da yake ƙunshi a cikinsa na rashin daɗi da kuma nau'i na azaba, sai ya ce bi sharabu, wannan kam ruwa tur da shi, wannan abin sha tur da shi, domin ba abu ba ne wanda yake zai yi mawa ran ɗan adam daɗi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma a wasu wurare a cikin suratu Muhammad, wasu ma'an hamiman faqatta'a am'a'ahum. An ba su ruwan, ga ruwan nan tafasasshe, sai ya zamanto yana tsitsinka 'ya'yan cikinsu, kamar ka ce kayan hanjinsu ko wani abu makamancin wannan na abin da yake a cikin ɗan adam. Wa qala ta'ala tusqa min ainin aniya. Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce idan ruwa ya ta za a ba su ruwa, za a shayar da su ruwa, to ana ba su ne ruwan wanda yake mai tsananin zafi, ai harratin, kama qala ta'ala wa baina hamimin an yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Allah ya ce wasa'at murtafaqa, sai malin ya ce ai wasa'atin naru manzilan wa maqilan wa mujtama'an wa mawdi'an lil irtifaqi, kama qala ta'ala fil ayati al ukhra innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Wutan nan, wannan jahannama, makoma ta munana, wurin zama ya munana, gurin haɗuwarsu da juna ya munana, inda za su zauna mazauninsu ya munana. Ga baki ɗaya babu wani wasafi da wuta take da shi wanda yake nuna cewa wasafi ne na jin daɗi ko za a samu wani sassauci. Almurtafaq, asalin kalmar ana amfani da ita ne kamar ka ce wurin kishingida, ma'ana inda za ka je ka samu ka kishingida shine ai ake cewa almirfaqain, ko saboda yanda ɗan adam yake amfani da wannan ɗinsa, me ake cewa, subhanallah, wannan gabar ku bani hausar mana ta kubce min, Allah ya yafe muku. Almirfaqain nan me ake cewa nan hannu? To nan gurin ba shine in an ce yaghsilu dai ila almirfaqain ba, zuwa gwiwar hannu ko? To me kishingida in ya tashi ba haka zai kwanta ya dan kishingida akai ba, ai shi sa ake cewa almurtafaq, ma'ana baka kwanta ga baki ɗaya ba, kai wata kwanciya wadda take a kishingide, kai baka kai ka sanya gangar jikinka ga baki ɗaya akai ba, sannan ko baka tashi ka zauna ba. Irin wannan kwanciyar daɗi ke kata ko rashin daɗi? Wanda yake cikin rashin nutsuwa zai yi kishingida? Duk wanda zai gani a kishingida hankalinsa a kwance yake, yana da lafiya, ko ba haka ba? Mara lafiya ai sai dai ya kwanta. Mai lafiya ko kuma wanda ba hutu yake nema ba 100% na bacci, sai dai ya tashi ya zauna ko kuma ya miƙe kazar kazar ɗinsa. Amma duk wanda ke gani a kishingide, kin taɓa ganin a kishingide mutum yana kuka? Kin taɓa gani? Saboda kishingida kwanciyar hankali da nutsuwa ke kawo ta. To sai malamai suka ce a nan Allah ya ce wasa'at murtafaqa, wurin kishingida ya munana. Sai aka ce to kishingida suka yi? Bayan a ɗabi'a yanzu ita kishingida takan zo ne lokacin da ya zamanto mutum yana cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Sai ya zamanto wannan kamar irin can ne da Allah ya ce wa in yastaghithu yughathu, in sun nemi agaji za a ba su agaji da ruwan almuhul. Ai ba agajin aka ba su ba, kai ka ce gatse ne Allah Maɗaukakin sarki yake yi. Irin shi ne Allah Maɗaukakin sarki da ya ce fa bashirhum bi azabin alim, yi musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Azaba da bishara ce ita albishara ana kawo ta ne akan me? Abin farin ciki. Ai ko a Hausa ma muka ce albishirinki, kin san me? Farin labari ne zai biyo baya. To amma sai Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, yi musu bishara da azaba mai raɗaɗi.
A can Allah Maɗaukakin sarki da yake ba da labarin wancan ɗan wuta da ya ake mishi azaba, ina jin cikin suratul Dukhan ko, zuq innaka antal azizul karim, ɗanɗan wannan narkon azaban, kai kan ai mai girma ne, babba ɗan babba, ɗanɗana abu gatse ne Allah Maɗaukakin sarki yake musu. Ma'ana duk an gaya muku waɗannan kalmomin da za su kautar da ku daga faɗawa cikin wannan, kuka ƙi, kuka ƙeƙashe, kuka rufe kunnuwanku, kuka yi izgilinci, kuka yi kafirci. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa musu azaba da irin abin da suka yi. Sun yi mummunan aiki, Allah sai ya ba su mummunan sakamako na azaba wadda za a yi musu a zahiri. Sun yi mummunan kalma, sun taɓa zukatan muminai, sun taɓa zukatan masu dawa, su ma Allah Maɗaukakin sarki sai ya musu kalmomin da za su taɓa zukatansu domin ba zai zamanto musu ya musu daɗi ba. Sai ya zamanto an haɗa musu azabar ta fuska biyu, hissiyan wa ma'nawiyan. An musu abin da idan su zai gani a zahiri, abin da gangan jikinsu za ta ɗanɗana, abin da zukatansu za su ji na rashin daɗi, irin yadda suka kasance suna aikatawa ga waɗanda suke masu kiransu gaskiya. Sa'ilin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, a cikin tafsirin Saraddul Azhan yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wannan murtafaq a nan gurin, wasa'at murtafaqa, saboda ya dace da jerin gwanan abin da zai biyo na sakamakon waɗanda suka yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hasunat murtafaqa. Ma'ana sai ya zamanto kamar kalmomin guda biyu an jeranta su suna daura da juna, don haka shi sa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su a irin wannan yanayi. Don haka dai yan uwa, wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki yana bayanin irin narkon azabar da ya tanada mawa waɗanda suka ƙi bin abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na gaskiya, bayan ya tsaida musu dukkanin wata hujja, an musu dukkanin wani cikakken bayani, amma suka ƙi bi, to ga sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu. Wanda suka yi imani kuma su ma suna da nasu sakamakon, kamar yadda za mu ji Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Bismillah malam.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق، متكئين فيها على الأرائك، نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Allah ya saka da alkhairi. Lokacin da ya zamanto cewa cikar kamalar adalci shine idan ka kawo abubuwa guda biyu, da mummuna da kyakkyawa, kowanne ka faɗi abin da yake yana da alaƙa da shi. Ka faɗi mummuna, ka razanas, ka nuna munin sakamako. Ka faɗi kyakkyawa, ka kwaɗaitar, ka kuma nuna kyautuwar sakamako. Kamar yanda Allah Maɗaukakin sarki ya mawa manzo sallallahu alaihi wasallama umarni da ya haƙuri da su, sannan ya gaya mishi abin da zai gaya ma waɗannan mushrikai na abin da yake ga amsar ku da ta dace da ku. Waɗannan muminai da suke gefe sun yi shiru, sai Allah Maɗaukakin sarki su ma yake musu bishara wadda take za ta daɗaɗa musu ransu. Innal ladhina amanu wa amilus salihat, Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai tabbas waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, lallai mu ba ma tozartarwa, ba ma wulakantar da ayyukan waɗanda yake sun kyautata aikinsu. Ma'ana wannan wani albishir ne ake yi musu, suna zaune a gefe, ka halarto yanayin, ga Ammar, ga Suhaib, ga Bilal suna gefe, ga su Abdullahi bin Mas'ud, ga waɗannan mushrikai sun zo sun yi wannan abu, ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya zartar na hukunci ko na umarni ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Dole suna nan sun yi tsumu, suna jira su ji mu me za a ce akan mu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihat, lallai duk wanda yake yaya imani da Allah Maɗaukakin sarki da cewa shine mahalicci, shine ya cancanci a bauta masa, wa inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, lallai mu ba ma tozarta, ba ma tauye, ba ma wulaƙanta aikin wanda ya kyautata aikinsa.
Yanzu kenan an musu wani albishir ne na musamman, kuma ana ƙara jaddada musu wani manhaji da za su kasance a kan shi. Wannan manhaji shine tun da kun yi imani, tayyib, to ku yi aiki na ƙwarai. Yaya aiki na ƙwarai yake? Shine malamai suka ce aiki ne wanda yake ya cika sharuɗa biyu, kamar yadda mun yi magana akan wannan matsalar tun farko farkon fara wannan zaman maki, cewa ya zamanto aiki ne wanda za a yi shi wa domin Allah Maɗaukakin sarki, a tsantsanta niyya garinsa a gurin yin wannan. Shi sa aya da ta gabata din ma Allah ya ce me? Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu, suna masu neman yardar Allah. Ashe ikhlasin shine tushe, ikhlasin shine yake tabbatar da wannan aikin tukunna ma ya cancanci a kira sa aiki ko kuma sunansa wani abu daban wanda shine riya. An yi ne domin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, ko an yi don jiyarwa, ko don burgewa, ko don a ce muna tare da suwa ne, ko don a ce mu ahalin aikin da aka yi sa domin Allah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan shine sharaɗi na farko na kyautatuwar aikin duk wani wanda ya imani. Imanin shi yake baka lasisin yanzu in kayi aikin a kalli wannan aikin naka. Wanda bai da imani, duk kyawun aikinsa Allah Maɗaukakin sarki ba zai kalle sa ba. Duk abin da zai yi na hidima wa al'umma, na tausayi, na jin kai, na taimakawa, na ciyarwa, na meye, na kaza, na kaza, babu abin da zai samu a kyakkyawan sakamakon da Allah ya tanada wa bayinsa wanda suka yi aiki na bari ranar gobe kiyama, saboda me? Bayi da imani. Da haka innal ladina amanu ita ce farko. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min, sai ya kasance yana mai imani. Abu na biyu shine ittiba'u shar'in nabi sallallahu alaihi wasallama wa sunnatihi wa hadihi fi dhalika al'amal. Ya zamanto mutum ya bi koyarwa, ya bi shari'a, ya bi sunna, ya bi aiki, ya bi tabbatattun hadisai da aka rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallama cikin yin wannan aiki. Sai ya kange ka daga sauraron ya zaka bauta wa Allah daga gurin wani. Duk wani wanda yake ganin ya san Allah, yake ganin ya fahimci ya za a kyautata wa Allah, ba yi da damar da zai shar'anta abin da manzo sallallahu alaihi wasallama bai shar'anta shi ba. Duk wani wanda yake ganin zai kirkiro wata ibada wai da ita za a samu kusanci a yanayin kaifiyarta ko a yanayin hai'a ko a yanayin lafazi, ba yi da damar da zai yi wannan, domin al'amarin addini, al'amarin ibada tauqifiyya ne, suna samuwa ne, suna tabbatuwa, ana samun lasisin yin su ne gwargwadon yadda aya ta alkur'ani ta zo ta tabbatar da wannan aiki, ko kuma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar da wannan. Shi isa duk wanda yake so ya ga da kyau to sai ya ƙoƙarin me ya bi sunnar manzo sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Wa ati'u Allah wa ati'u rasul fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Da biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallama ake samun duk wani tagomashi da arziki na alkhairan da dan adam yake fata ya samu a rayuwarsa ta duniya da kuma samun kyakkyawan sakamako a ranar gobe kiyama. Allah madaukakin sarki ya alƙawaranta wa bayinsa cewa da ɗai ba zai zalunce su ba, da ɗai ba zai tozarta aikinsu ba, da ɗai ba zai wofintar da shi ya manta da shi ba, matuƙar ya cika wannan sharaɗa. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha. Duk wanda ya aiki na ƙwarai Allah madaukakin sarki ba zai ƙyale shi ba. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah madaukakin sarki baya tozartar da ayyukan waɗanda suke da suka tashi yin aiki sun inganta shi, sun yi shi tsaf tsaf Alasan barka, tun daga zuci har a zahiri, sun yi domin neman yardar Allah madaukakin sarki ba tare da kirkira ko jingina wannan aikin izuwa ga wani ba. Da haka Allah madaukakin sarki sai ya ce innal ladina harfu taukid, inna taukid, domin ka ƙara samun nutsuwa ta ko ina Allah ya ɗaure maganan nan da tabbas, kada ka shakka a ciki. Limazidin min al-idayati wat tahqiq wat ta'kid. Allah ya kawo wannan adatu taukid ɗin guda biyu a cikin jumlar guda ɗaya domin dai a baka tabbaci akan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi na cewa za ka samu na kyakkyawan sakamako. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ika, ma'ana ga amsar ku nan, an ce ba za a tozartar da ayyukanku ba, to me za a yi da su idan an alkinta su, in an lissafa su, in an baibaye su da rahamar Allah Maɗaukakin sarki, me za ku samu? Lahum jannatu adnin, su waɗannan su ne suke da aljanna wadda take za su kasance a cikinta zama na dindindin.
Zama na har abada, zama wanda babu yankewa, zama wanda ba mutuwa a ciki, zama wanda babu ciwo, zama wanda yake ba cutarwa, zama wanda babu buƙatar da zaka ji a rai ta zamanto an maka shamaki da biyan bukatarka, zama wanda yake cike da kwanciyar hankali da nutsuwa. Cikin irin sifofinta sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce tajri min tahtihimul anhar, a ƙarƙashin wannan gidaje nasu, a ƙarƙashin wannan wurin zama nasu, a ƙarƙashin wannan aljanna ɗin ƙoramu suna gudana. Wanda wannan ina jin ta iya yiwuwa waɗanda suka taɓa zuwa la'alla ko wuraren da akwai ruwa a gurin, musamman ruwan ƙorama, za su iya halarto su matsanto da menene hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa ƙoramu na gudana a gidan aljanna. In kika je inda yake da ƙorama, musamman kika je a yanayin da babu mutane, kina jin zubar ruwa, ƙarar zubar ruwa, kwanciyar hankali ne. Tsuntsaye suna ɗan kai komo a wannan gurin, suna ɗan kukan su ɗin nan mai sanya wani irin nutsuwa a cikin zuciya. Sannan ga danshi da gurin yake da shi, ga bishiyu waɗanda suke lif-lif sun yi kwarra gwanin ban sha'awa wanda ido yake ƙawa ta ganinsa da su. Zaka halarto, eh lallai akwai wani sirri da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya aljanna ta zamanto ƙoramu suna gudana a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarin nan a wurare birjik a cikin Alƙur'ani mai girma. Wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar dhalika huwa al-fawz al-azim. Babu wata rabauta, ba wata nasara da ɗan adam zai samu a rayuwarsa a tare a mai barka barka, ba wata manufa da ya kamata ka sanya a cikin rayuwarka wurin ƙoƙarin cimma ta kamar wannan babban rabo, wannan babban sakamako wanda shine samun aljanna madaukakiya. Allah madaukakin sarki ya samu daga cikin bayinsa wanda za su samu wannan babban rabo. Sai Allah madaukakin sarki ya ce yuhallawna fiha min asawira min zahab. A cikin wannan gida na aljanna wanda za su zauna dindindin a cikinsa, za a yi musu ado, za a yi musu ƙawa da wasu awarwaraye da wasu mundaye wanda ba an yi su ba ne daga kowane karabitin ƙarfe, an yi su ne daga ƙarfe mafi daraja wanda shine gwal, kuma gwal ɗin ma ba irin na duniya ba, gwal ɗin gidan aljanna. Ma'ana su waɗannan 'yan aljanna ga wani ado da ƙawatawa da Allah Maɗaukakin sarki zai musu. To a daidai nan sai malamai suka ce to wai wannan adon na mata ne ko na maza? Tunda dai a nan dai mun san maza ba sa sa awarwaro, ba sa sa mundaye, Allah ya haramta musu sanya mai gwal. To kuma a nan Allah ya ce yuhallawna fiha min asawira min zahab, za a yi musu ado a cikin wannan gidan aljanna. Adam ma ba kowane karabiti ba, ado wanda yake daga zinari za su sanya awarwaraye da wannan. To malamai sun yi tattaunawa akan wannan, amma abin da yake ya fi rajihi shine babu wani dalili da ya cire maza a ciki, don haka babu hujjar da za a cire su a ciki. Ganin damar Ubangiji ne ya haramta abin da ya haramta mana a nan duniya kuma ya halatta mana shi a aljanna. Ga misalai nan da dama, Allah madaukakin sarki ya hana, ya haramta shan giya, amma ya tanadar da ita da me a aljanna, har yayi mata ma korama ta musamman wadda muminai za su sha daga ciki. Allah madaukakin sarki ya samu a cikin su. Sai Allah madaukakin sarki yake ci gaba da cewa wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraq. Cikin cikar gayan da za su yi a cikin aljanna da ƙawatawar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, tufafinsu ma ba su zamanto karabuti ba, tufafi ne na musamman. Na farko Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su su zama khudr, kwarra, kore yadda yake da koren kala, yake da daɗin gani, yake da ƙawata ido. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa za su sanya waɗannan tufafi minal haririn raqiqi, wanda shine sundus ɗin kenan, tufafi wanda yake an sana'anta shi daga alhariri wanda yake ba mai kauri ba, ta yanda mutum idan ya sanya shi a cikin jikinsa ba zai dame shi ba, ba zai ji cewa wannan kaya sun yi mishi nauyi ko sun takura mishi ba. Sa'ilin da istabrak kuma suka ce alhariril ghaliz, shi kuma nau'i ne na alhariri wanda yake shi kuma mai kauri amma kuma yana da walwali da ƙawata ido. Wannan shine abin da tufafin 'yan aljanna za su kasance a kansa na wata kyakkyawar sifa da kyakkyawan yanayi da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddari cewa an sana'anta wannan kaya da mutum zai sanya. Ga su da kala mai kyawu, ga su da rashin nauyi a jiki, sannan kuma ga su da walwali da ƙawata ido wanda yake ɗan adam idanunsa zai samu abincin da zai more gurin kallon wannan. Sai Allah ya ce muttaki'ina fiha alal ara'ik, A cikin wannan gidan aljanna muttaki'ina, suna nan a kishingide, alal ara'iki, akan wani gado wanda yake an samar musu da shi domin shaƙatawa da jin daɗi da cikar samun nutsuwa da aminci. Almuttaka galibi akan yi amfani da shi ne akan a gurin da mutum zai kasance ko dai ya yi kishingida a kansa ko kuma ya jingina domin ya zamanto yana numfasawa, yana jin daɗin wannan zaman da yake a kansa. Kamar kun wancan hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam da ke cewa amma ana fala akul muttaki'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shi baya cin abinci a kishingida, wanda wannan ya nuna cewa mai kishingida da cin abinci a wannan a yanayin mutum yana kishingida bai halatta ba ko bai dace mutum ya yi sa ba. Da haka muttaka shine mutum ya zamanto a kishingide. Gadajen da za a yi musu ba wai gadaje ba ne ba karabuti, a gadaje ne waɗanda suke an ƙawata su da abubuwa na ƙyalƙyali, an musu wata irin rumfa wadda take an sanya ta ko an yi ta da wasu tufafi waɗanda suke masu ɗaukar ido, masu sanya gani ya zamanto ya daɗaɗa. Shi yasa Alhafiz Ibn Kathir ya ce wa hiya sariru tahta alhijlati. Abinda ake nufi da almuttaka su ne nau'in gurin kwanciya, nau'in gurin kishingida wanda ya kasance an yi masa rumfa. Alhajala, afwan, ba alhijla ba, alhajala, an yi mishi rumfa kamar irin gadajen da ake yi ɗin nan da ko wanda ake cewa gado mai rumfa. Ai na jin in dai da wanda sun san gado mai rumfa sun san nutsuwar da ake samu da kwanciyar hankali a cikin shi, ba irin gadon yanzu ba ne ba, ba irin shi ba ne ba. Ni dai ina tunawa idan muka je gurin kakanmu har daɗi nake ji in ɗane kan gadonta, saboda yanda in ka shiga a lulluɓen nan sun gyara shi an sassanya fulalluka, sai ka ji wani irin shiru kake ji da zaka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. To wannan na gidan duniya kenan, duk gashi mun yi murmushi. To ina ga na aljanna da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikinta akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, kuma sannan tunani ma na ɗan adam bai halarto ma wai kwatankwacin wannan abu. Duk yanda zaka ga wani abu na duniya wanda yake mai ƙawatawa, mai kyalkyali, mai sanya farin ciki da kwanciyar hankali, to na aljanna ya fi ganin. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace da wannan rabo. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya kwatanta misalin yadda wurin kwanciyarsu ko wurin kishingidarsu zai kasance. Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani a wani gurin, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-ara'iki muttaki'un. A cikin inuwa da su da matayensu suna da kwance ko suna kishin gida a gurin wannan mashimfiɗi da aka tanadar musu. Ni'mat thawabu, sai Allah madaukakin sarki ya ce madalla da wannan lada, madalla da wannan sakamako, madalla da wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki ya yi musu, madalla da wannan kyakkyawan tagomashi da suka samu sakamakon wannan aiki da suka kasance suna aikatawa na ƙwarai. An ce bi'sa sharabu, nan kuma me? Ni'mat thawabu. Can gurin makoma ta munana, sakamako ya munana, shi ya gadar da abin shan ma ya munana. Nan kuma ni'mat thawabu, sun samu kyakkyawan matsuguni, sun samu daddaɗan abinci, sun samu daddaɗaɗan tufafi masu daɗin sanyawa. Sai aka ce ni'mat thawabu, madalla da wannan lada da suka kasance sun samu daga gurin Allah Maɗaukakin sarki sakamakon aiki na gari da suka yi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya musu rahama da jin kai da wannan kyakkyawan sakamako. Wa hasunat murtafaqa, lallai kuwa wurin zama, gurin hutawa ya kyautata. Can an ce me? Me aka ce a can gurin nan mushrikai? Yayi wa nan kuma an ce wa hasunat murtafaqa, masaukinsu, wurin zamansu, inda za su zauna, gurin da za su zauna, kewayen da za su zauna, gabaki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata shi. Ula'ika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama, da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa mana a cikin suratu Al-Furqan. Sannan ya sake cewa ashabul jannati yawma idin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. Sun samu inda za su nutsu, inda za su zauna cikin kwanciyar hankali, sannan kuma sun samu inda za su kwanta, za su shingida, za su kasance a cikin shi cikin kwanciyar hankali da samun nutsuwa da ɗan adam yake nema ya samu nutsuwar da babu irin ta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da haka lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da lada, ko afuwan nake son ce, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mummunan sakamako ga waɗancan waɗanda suke sun yi kafirci, Sun yi shirka, sun yi kaza, sun yi kaza, ga abin da za a kawo musu na abin da yake na azaba. Nan kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya bayyana waɗanda suka kyakkyawan aiki, ga abin da zai musu na kyakkyawan sakamako da kyakkyawan yanayi da za su kasance a kai, domin ya zamanto an yi balancing. Aikin Allah Maɗaukakin sarki cike yake da adalci, shi sa kowane ɓangare aka nuna abin da yake zai kasance a kansa na sakamako, sakamakon wannan zaɓi da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi na faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu akan daidai. Na'am malam.
واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gama mana bayani na waɗannan ɓangarori guda biyu da abin da kowane ɓangare zai iya samu na kyakkyawan sakamako idan ya yi da kyau, da kuma yadda wanda ya mummunan aiki zai haɗu da tozarci da wulaƙanci a ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya buga misali kuma na zahiri wanda ɗan adam zai iya halartowa a kansa domin ya tabbatar da cewa waɗannan abubuwa da aka faɗa, wannan abu da zai zo, Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya shirya mawa haka ɗin, kuma an samar da misalai da za su ƙara nutsar da ƙwaƙwalwa da hankalin ɗan adam a kai. Kamar yadda muka faɗa tun farko, wannan sura tana ƙunshe da manya-manyan ƙissoshi waɗanda suke bada tasiri a gurin ɗan adam da ya cancanci a ce lallai duk mai karanta ta ya fita da fahimtar meye wannan ƙissoshi, me suka ƙunsa, sannan me suke da shi na darasi da izina da ake so ɗan adam ya ɗauka. Mun gama da qissat Ashabul Kahf wanda ke fitina ce akan abin da ya shafi addini. Yanzu kuma nan za mu shiga ƙissa ta biyu ta wannan ma'abocin gonakai guda biyu, wanda kuma ita fitina ce ta dukiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ɗan adam a cikin zuciyarsa yana ƙaunar dukiya da ƙawace-ƙawacen duniya. Wannan sai ya sanya ya zamanto hanya ce da ɗan adam kan iya samun fitina, kan iya samun zamewa. Mushrikan nan suna ganin kyakkyawan matsayi da suke kai, suna ganin dukiya da dama da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su, suna ganin ƙarfin ikon da suke da shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan dukiya tasu a matsayin fitina ce a gare su, domin ita ce ta sa suke ganin cewa sun fi gaban su zo su bi su saurara daga gurin manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka lokacin da aka hane su, aka bugo musu bayani wanda yake na gaskiya da gaskiya, sai ake so a ce musu ku dawo fa ku fahimci ba wai dukiya bace ba kadai fa, ba wai a ita ba ne ba kadai fa za a samu shiriya fa, ba wai ita kadai ban Allah ya baka ka samu dacewa. Ga wani ma'abocin gonakai guda biyu da yadda Allah madaukakin sarki ya jarabce shi, don ku gane ba akan ku aka fara yin dukiya ba. Allah madaukakin sarki ya ce wadrib lahum masalan rajulaini, buga musu misali na wannan matasa ko waɗannan mutane guda biyu. Ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nab, mun sanya ɗaya daga cikinsu yana da, ko mun bashi ko mun tanadar mishi gonakai guda biyu na inabi. Wa hafafnahuma bi nakhl, sannan mun cika ko mun kewaye wannan gonakai nasa da dabinai. Ma'ana bayan ga inabi, to Allah Maɗaukakin sarki kuma ya zagaye wannan gonakai nasa da bishiyoyi na dabinai. Waja'alna bainahuma zar'a, sannan kuma a tsakankanin waɗannan abin nan ɗin yake da suna gonakai ɗin, a tsakankanin wannan nakhl ɗin Allah Maɗaukakin sarki kuma ya sanya cewa ga wasu shukokin su ma na nau'i daban-daban. Allah ya ce kiltal jannataini atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a. Waɗannan gonakai guda biyu kowanne a cikinsu yana fitar da abin da ake nema a samu na ribar gona, na amfanin gona, na 'ya'yan itatuwa, na 'ya'yan yabanya. Idan kaka ta zo kowanne ana samun shi yadda ake samu, ake buƙata, yadda mai gonar yake fata. Atat ukulaha wa lam tazlim minhu shay'a, bata tauye shi da komai ba. Ma'ana Allah ya ce mun sanya wannan gonar bata zamanto ta tauye shi da komai ba cikin abin da yake yana sa ran zai samu, Ko abin da ya aikata, mardud ɗin, sakamakon, Allah Maɗaukakin sarki bai tauye masa shi ba. Wa fajjarna khilalahuma nahara. Kai, gatan ya mai yawa. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɓuɓɓugar da idaniyar ruwa a tsakankanin wannan gonakai, ta yanda ba za a wahala gurin nemo ruwan da za a yi ban ruwa ba, ba za a sha fama gurin amfani da injina da isar da wannan ruwa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya mai gatan da ya sauƙaƙa mai sha'anin wannan gona. Waɗannan ayoyi na karanto fassararsa a gurguje kai tsaye, jin fashin baƙin menene abin da suka kunsa da kuma hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya buga mana misali da wannan bawan Allah wanda ya ware shi da cewa ɗaya daga cikin waɗannan mazaje ko mutane guda biyu, shine abin da za mu tashi a kansa idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya ara mana ne da lafiya zuwa gobe. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya sa mu yi tarayya baki ɗaya a cikin lada, wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mun ya kuma nusar da mu wannan kuskure watawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.